Zai amfani al'umma, wanda zai amfani shi, wanda zai amfani ƙasarsa, abin da yake daidai a wurin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ƙarshe malam ya yi kira ga 'yan Najeriya magana sai da katin zaɓe. Katin zaɓe da malam ya yi magana 'yanci ne, kuɗi talaka irin Buhari ba gaskiya. Tun daga ran da aka zaɓe shi har zuwa yanzu na tabbata ba wanda zai je ɗauki kuɗi ya saka mai account. Account ɗinsa ɗaya ne, shi ke tafiyar da shi, fanshinsa da gratuity da ɗan salarinsa. Sannan ko tafiya ya dawo, abin da ya rage sawa yake a mayar banki a kawo mai receipt. Duk tafiyar nan da yake yi, abin da ya rage in ya dawo zai ce ku kai kusa asusun gwamnati. Ba a taɓa mutum irinsa ba, mutumin kirki ne. Ya sa mu aikin da za mu taimaki ƙasa, amma wasu bara gurbi da yake suna daga cikin azzaluman da suke so a tabbauta a ƙasa. Bai kamata ɗan Najeriya yana yunwa ba, bai kamata ɗan Najeriya yana neman abin da zai ce ya rasa ba, bai kamata ɗan Najeriya ya tagayyara ba, domin Allah ya mana arziki. Allah ya mana arziki, kuma kuɗaɗen da Allah ya bamu kuɗaɗe ne da sun ishi kowa ya samu ya walwala, amma wasu tsirarin mutane sun tungume. Amma a ta sannu addu'a da kuke yi, Allah Ubangiji ya fara kawo ƙarshen, yana nuna wa al'umma su wane ne masoyan su, su wane ne maƙiyansu. Don haka a addu'a Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wannan abu da muka sa a gaba na taimakon ƙasa, Allah ya ba mu nasara. Alhamdulillah.
To, a Honorable Gudaji Kazaure kenan bayan sallar Juma'a a nan masallacin Afo da kenan Abuja.